Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Papa Roma Leo ya yi wasu kalamai irin na siyasa masu inda ya ce duniya na fuskantar barazana daga hannun wasu 'yan tsirarin azzalumai. Sakataren tsaron Amurka ya gargaɗi Iran cewa dakarun Amurka na cikin shirin kota kwana domin kai hari kan muhimman cibiyoyin makamashi idan har Tehran bata amince da yarjejeniyar zaman lafiya ba. Ministan Shari'a na Turkiyya ya ce an kama mutane 95 bisa tuhume-tuhumen da suka hada da yaɗa labaran bogi. A Najeriya kuwa, sama da ɗalibai miliyan 2 ne suka rubuta jarabawar shiga manyan makarantu ta JAMB a yau. To ko a wanne yanayi ɗaliban suka rubuta jarabawar?
Abin da ya faru, da muka shiga ciki, kafin mu shiga an sa mana lokaci ƙarfe 9, sai wajen ƙarfe 11.
Mu dan jima, to da muka shiga kuma mun fara, sai kuma kwamfutan ya fara dan daukewa.
To waɗannan da ma ƙarar rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Ahmad Kaba Idris zai karanto.
Papa Roma Leo ya yi wasu kalamai irin na siyasa masu ƙarfi inda ya ce duniya na fuskantar barazana daga hannun wasu 'yan tsirarin azzalumai. Yayin da yake jawabi a lokacin ziyararsa zuwa wani yankin Kamaru da rikicin 'yan aware ya ɗaiɗaita. Shugaban cocin Katolikan ya yi Allah wadai da mutanen da ya ce suna amfani da sunan Allah domin biyan bukatunsu na ƙashin kai.
Let us look into each other's eyes. We are this
Papa Roma Leo kenan ya ce mu kalli ƙwayar idon junanmu, mu mutane ne masu muhimmanci, zaman lafiya abu ne da ya kamata mu ɗabbaƙa. Ya ce shugabanni na rufe ido tare da kashe biliyoyin daloli wajen kashe-kashe da barna, yayin da babu wata alama ta samar da waraka. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da takun saƙa tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙara tsananta tun bayan da ya zarge shi da rauni wajen yaƙi da laifuka. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya gargaɗi Iran cewa dukkan wato dakarun Amurka na cikin shirin kota kwana domin kai hari kan muhimman cibiyoyin makamashi idan Tehran ba ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya ba. A wani taron manema labarai a ma'aikatar tsaro ta Pentagon, Hegseth ya buƙaci gwamnatin Iran da ta yi zaɓi mai kyau. Ya ce Amurka ta yi amfani da kaso 10 cikin 100 na ƙarfinta na soji kawai, kuma za ta iya ci gaba da ƙarƙame tashoshin jiragen ruwan Iran har sai abin da hali ya yi. Hegseth ya kuma ambato wasu ayoyin littafi mai tsarki inda ya soki kafafen yaɗa labaran Amurka tare da zargin su da rashin kishin ƙasa da kuma rufe ido ga abin da ya kira nasarar da shugaban Lebanon ya gode wa Washington kan ƙoƙarin ta na samar da tsagaita wuta a Isra'ila. Sai dai wata sanarwa daga ofishin Joseph Aoun bata ambaci yiwuwar tattaunawa kai tsaye da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba. Shugaban Amurka Donald Trump da jami'an Isra'ila sun ce ana sa ran su biyun za su iya yin magana a yau. Har yanzu dai Isra'ila na ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a kudancin Lebanon yayin da take fafatawa da ƙungiyar Hezbollah. Kafofin watsa labaran gwamnati sun ce hare-haren ta sama sun lalata gada ta ƙarƙashin wato da ke kan kogin Latini. Rahotanni na cewa Isra'ila na fuskantar matsin lamba daga Amurka domin kawo ƙarshen farmakin da take yi kan Hezbollah domin samar da yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar Iran. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Shari'a na Turkiyya ya ce an kama mutane 95 bisa tuhume-tuhume da suka hada da yaɗa bayanan ƙarya da kuma yaban hare-haren bindiga guda biyu da suka yi sanadiyar mace-mace a wasu makarantun kudancin ƙasar. Akin Golek ya ce suna neman ƙarin wasu mutane 35 kuma sun toshe kusan shafukan sada zumunta 1,000.
Meanwhile, the funerals are to be held for the nine victims shot by a 14-year-old.
Wakiliyar BBC ta ce nan gaba kaɗan ne za a gudanar da jana'izar mutum tara da wani matashi ɗan shekara 14 da ya buɗe wuta a wata makaranta. Ministan shari'ar ƙasar ya ce masu bincike sun gano wasu asusu da ke wato da ke kai hare-hare ga makarantu tare da wasu da ke nuna yiwuwar kai hare-hare a nan gaba. Rahotanni sun ce wani hari na daban da aka kai ya jikkata mutum 16. To an baiwa jagoran adawar Afirka ta Kudu Julius Malema damar ɗaukaka ƙara kan hukuncin ɗaurin shekara 5 da aka yanke masa bisa karya dokokin bindiga.
Sai dai kotun ta ƙi amincewa da ƙarar da ya shigar na ƙalubalantar samunsa da laifi, inda ta jaddada cewa ya karya doka. Tun daga lokacin ne aka sake shi akan gargaɗi.
The crowds are mixed. We're seeing young people and elderly people alike.
Wakiliyar BBC ta ce dandazon magoya bayansa da suka hada da matasa da dattawa na cewa bita da kulli ake masa irin na siyasa. Muddin lauyoyinsa dai suka gaza kalubalantar hukuncin kuma aka same shi da laifi, jagoran jam'iyyar ta Economic Freedom Fighters na iya rasa kujerarsa a majalisar dokokin ƙasar. An dai same shi da laifi kan tuhume-tuhume da dama, ciki har da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da kuma harba ta a bainar jama'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ahmed Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda kuka ji watakila tun a farkon shirin, Papa Roma Leo ya yi wasu kalamai irin na siyasa masu ƙarfi, inda ya ce duniya na fuskantar barazana daga hannun wasu 'yan tsirarin azzalumai. Yayin da yake jawabi ga taron jama'a a lokacin ziyararsa zuwa wani yankin Kamaru da rikicin 'yan aware ya ɗaiɗaita. Shugaban cocin Katolika ya yi Allah wadai da mutanen da ya ce suna amfani da sunan Allah domin biyan bukatunsu na ƙashin kai. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Papa Roma Leo ya ce shugabanni na rufe ido tare da kashe biliyoyin daloli wajen kashe-kashe da barna, yayin da babu wata alama ta samar da warkarwa. Sannan ya kuma gargaɗi waɗanda ke wawushe dukiyar jama'a domin zuba jari a ɓangaren makamai. Kazalika Papa Roma ya kuma shaidawa gwamnatin Kamaru akan takawar da duk wani cin hanci a dukkanin ayyukanta, inda ya ce idan har ana so a samu zaman lafiya da tabbatar da adalci, to a magance cin hanci a tsakanin al'umma. A yayin ziyarar Papa Roman Bamenda, ana kyautata tsammanin zai yi addu'ar samun zaman lafiya a birnin wanda ke a yankin da ake rikicin 'yan aware, kuma birnin shine inda aka fi kwafsawa da har rikicin da ake yayi sanadiyar rasa rayukan mutum 6,000 da raba wasu da dama da muhallansu a tsawon shekaru 10 da aka shafe ana wannan rikici. Ɗaruruwan mutane ne suka yi dogon layi akan titi domin tarbar Papa Roma Leo tun bayan da faɗa 'yan aware ya barke a 2017 a ƙasar ta Kamaru. Cocin Katolika ke ci gaba da kiran neman tattaunawa da sasanta rikicin cikin ruwan sanyi. A ranar Litinin ne Papa Roma Leo ya fara balaguransa mafi tsawo tun bayan hawa kan mukamin, inda zai ziyarci ƙasashen Algeria da Kamaru da Angola da kuma Equatorial Guinea. Fadar Vatican ta ce makasudin balaguran shine domin janyo hankalin duniya zuwa nahiyar Afirka. Fiye da kashi 20 cikin ɗari na mabiya ɗariƙar Katolika na duniya na rayuwa ne a nahiyar. Wasu majiyoyi daga fadar Vatican sun bayyana cocin Katolika a Afirka a matsayin mai ƙarfi.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa. To daga jawabin shugaban cocin Katolika a Kamaru za mu je Najeriya, inda jami'an tsaron ƙasar ke cikin shirin kota kwana sakamakon bayanan sirri da ke nuna cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare kan gine-ginen gwamnati a Abuja, babban birnin Najeriya, da kuma jihar Neja mai makwabtaka da shi. Hakan dai na faruwa daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar karuwar matsalar tsaro, musamman a shiyoyin arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP da ma 'yan bindiga ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ga jama'a. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wata wasikar sirri ta cikin gida da ta fito daga hukumar hana fasakori ta Najeriya mai ɗauke da kwanan watan 13 ga Afrilu nan da muke ciki da kamfanin dillancin labarai na AP ya samu ta nuna cewa 'yan bindigar na shirin kai hari a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da gidan yarin ƙasa da ke Abuja da ma cibiyar tsare mutane ta sojoji da ke jihar Niger da ke makwabtaka da birnin tarayyar Najeriya. Rahoton na sirri ya bayanin harin ya yi kama da wanda 'yan bindiga suka kai wa sansanin sojin sama a birnin Yamai da Tawa a jamhuriyar Nijar, abin da ya janyo fargabar yiwuwar samun hare-haren bai ɗaya a yankin. Wasikar ta kuma ambato misalan hare-haren da mayaƙan IS suka kai a wurare da dama a Najeriya, ciki har da babban gidan yarin Kuje a shekarar 2022, inda suka kuɓutar da ɗaruruwan fursunoni da suka hada da mayaƙan Boko Haram da ke tsare. Wasu bayanan sirri na tsaro sun kuma tabbatar da cewa akwai yiwuwar mayaƙan Boko Haram da na ISWAP na shirin kaddamar da wannan mummunan hari a kowane lokaci daga yanzu, da kuma zai iya shafar wurare da dama a birnin na Abuja. Ko da yake hukumomin ƙasar da suka hada da na soji da hukumar yaƙi da fasakori ba su fitar da bayani a hukumance ba. To sai dai BBC ta samu tabbaci daga wata majiya mai ƙarfi daga hukumar ta kastam. Rahotanni na cewa an sanya jami'an tsaron ƙasar cikin shirin ko ta kwana domin daƙile harin kafin kaddamar da shi.
Wannan sabuwar barazana dai na zuwa ne a lokacin da ake tsaka da fargabar halin da Najeriya ta samu kanta akan matsalar tsaro, inda kwanan nan ma Amurka ta shawarci 'yan ƙasar ta da su kaurace wasu jihohin Najeriya sakamakon karuwar hare-haren ta'addanci da aikata sauran manyan laifuka da ake samu. To sai dai gwamnatin Najeriya ta mai da martani a lokacin, tana mai bayyana matakin na Amurka da wuce gona da iri, kasancewar matsalar tsaron ƙasar bata kai yadda aka zuguguta ta ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To dangane da batun tsaron a Najeriya, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yadda mayaƙan Boko Haram suka dawo da hare-haren da suke kai wa yankin arewa maso gabashin ƙasar. A baya-bayan nan mayaƙan sun yi amfani da ƙarfi wajen tarwatsa sansanonin sojoji tare da kashe sojoji da dama, ciki har da janaral-janaral da kuma fararen hula. Hare-haren sun kuma tilasta mazauna wasu yankunan jihar Borno barin muhallansu.
Sun kori mutanen Gwashe gaba ɗaya, an kori mutanen Ɓoko gaba ɗaya. Wato garin da yanzu daga Fulka babu wani gari da mutane suke zaune a ciki banda Kirawa da kuma Asigashiya dama.
Shin ya kuke kallon dawowar hare-haren mayaƙan Boko Haram? Ta yaya matsalar tsaron ta shafi yankunanku? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga filin wanda zai zo muku gobe Juma'a a shirinmu na ƙarfe 8:30 wato agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa a Facebook. Za mu je jamhuriyar Nijar, inda dakarun ƙasar suka ba da sanarwar kashe 'yan bindiga 11 yayin farmakin da suka kaddamar a sassa daban-daban na ƙasar wanda ke fama da matsalolin tsaro. A cewar mujallar cibiyar haɗin kai da tattara bayanai ta rundunar sojin ƙasar Siko, wadda ke fita sau biyu a mako. Jami'an tsaron Nijar sun kuma yi nasarar kwato kayan aiki da ma lalata wasu a sansanonin 'yan bindigar da suka kai wa farmakin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A wani ɓangare na Operation Shara a yankin Anozagarin da ke yammacin Tchintabaraden a jihar Tawa, sojojin ƙasar suka yi nasarar kashe 'yan bindiga guda biyu. Ta haka kuma yayin wannan aiki dakarun sun ƙwato kayayyakin abokan gaba da suka hada da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da cazoji guda shida makare da harsasai da kuma babur ɗaya. Har ila yau a wannan yankin da ake gudanar da ayyukan shara, wani ɓangare na jami'an tsaron ya gano tare da yi wa wasu gungun 'yan bindiga kwanton ɓauna, inda aka kashe wasu maharan uku da lalata babur ɗaya tare da ƙwato wasu baburan guda biyu da jakar da ake goyawa ga baya mai ɗauke da harsasai da albarusai da sauran abubuwa daban-daban. A yammacin ƙasar kuma, in ji mujallar ta Siko, a wani ɓangare na Operation Niyami dakarun suka kai samame a yammacin yankin Kwabake, Tondikariya da kuma Bulunjami, inda suka kashe 'yan bindiga huɗu tare da kama babura biyu. Sai dai kama hakan ne, in ji mujallar, kusa da garin Bani Zumbu a yankin Tamu, sashen aikin fasaha na soja ya gano wata na'ura mai fashewa kuma aka yi nasarar lalata ta. A nasu ɓangare kuma, Operation Almahaou, yayin wani sintiri na yau da kullum a sashen Inorfan, dakarun suka yi artabu tare da kawar da ɗan bindiga guda ɗaya, in ji majiyar sojojin. A wani ɓangare na Operation Damisa kuma, a cikin dajin Dalibango, wani samami da dakarun suka gudanar ya kai ga kashe wasu 'yan bindiga guda biyu, yayin da washe gari wani sintiri daga wannan yanki ya gano sannan kuma ya kashe wani ɗan bindiga da ke tafiya a kan babur. Daga ƙarshe dakarun sun kuma kama wasu kayayyaki da suka hada da kayayyakin gyaran babura da kayayyakin aiki daban-daban akan hanyar zuwa gandun dajin na Parc National de W, dajin da ke kumshe da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi.
To a gaishe da Cima'ila Isufu. Yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji ra'ayin masana harkar shari'a game da makomar siyasar Najeriya. Yanzu kuwa za mu je mu wato ƙasar Isra'ila.